Maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Muryar Afirka. Idan sabon zuwa ne kai, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Kasance da mu a cikin shirin.
To madalla mai sauraro, yanzu kuma za mu dora ta cikin shirin na Mu Tattauna. A ɗan tsukunan tsakanin shekaran jiya da jiya, muhawara ta yi zafi, musamman game da yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan wata badakala da aka bankaɗo. Badakalar nan ta zama da aka bankaɗo badakalar nan sai ta zame wa 'yan Najeriya kusan ta saka su a cikin wani yanayi na
ta'ajibi ko tunani,
ƙarawa gulandansu gishiri.
Subhanallah.
Saboda wannan matsala na masassarar tattalin arziki da aka shiga da kuma rashin tabbas ya sa kowane al'amari duk ƙanƙantarsa 'yan Najeriya yanzu suna kallonsa da girma. Idan da suna iya yin afuwa su kalla su ce Allah ya kyauta, to yanzu abin ya fice gaban haka. Akwai wata bankaɗa da aka yi a bankin ƙasa CBN wanda aka zargi cewar an tafka badakalan ne zamanin tsohon gwamnan banki Godwin Emefiele, inda aka fitar da tsabar kuɗi dala miliyan 6 da sunan sallamar ma'aikatan sa ido na ƙasashen waje.
Godwin Emefiele. Baƙi da suka zo
Baƙi da suka zo Najeriya wanda suka yi aikin sa ido akan zaɓuɓɓuka da suka gabata. Wannan badakala ta ja ta tashi hankalin mutane matuƙa gaya, wanda har ta kai jallin da an tafi gaban kotu, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta garzaya da batun gaban kotu, inda aka ce to shikenan, bari a bi salsalar yadda aka yi aka fitar da waɗannan kuɗi, alabashi a gano wane ne yake da hannu kai tsaye a hukunta shi. An yi sammacin tsohon sakataren gwamnati na tarayya zamanin gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari.
Wato Boss Mustapha.
Boss Mustapha. Boss Mustapha yake ba da bahasi a gaban kotu cewar to kuɗi dai ga su, takarda abinda ake kira memo ta nuna cewar an fitar da waɗannan kuɗaɗe.
Sake faɗar su.
Dala miliyan 6.
Dala miliyan 6.
Miliyan 6.
Eh, ai dan mai lissafi ya ɗauko calculator sa ne ya buga ya gani a yadda ake sai da dala, kowace dala Amurka yanzu 1,500 da wani abu.
To an fitar da waɗannan kuɗi, Boss Mustapha yake cewa to gashi dai kamar yadda takardar take nuni, shi ma haka i gani cewar an fitar da waɗannan kuɗaɗe.
Shi ma haka i gani.
Shi ma haka i gani. Kuma shi ba shi ya yi umarni da a fitar da waɗannan kuɗaɗe ba. Tunda an yi zargin cewar an fitar da kuɗin, fadar shugaban ƙasa ba ta san an yi ba. Shugaban ƙasa bai san an yi ba a wannan lokaci, Muhammadu Buhari. Kuma yake cewa to ai a duba takardar, sa hannun ba nasa ba ne.
Ba nawa ba.
Ba na shi Boss Mustapha a matsayinsa na sakataren gwamnati na wancan lokacin ba.
Eh, sa hannun wane ne?
Sa hannun shugaban ƙasa ne Muhammadu Buhari. Sannan kuma yake cewa to ai takardar a jikinta ita wannan memo an rubuta reference, wato
an danganta wani abu.
An danganta ta da wata takarda, imma wacce ta akwai wata wadda take a gabanta kuma akwai wata wacce za ta gabace ta.
ko ta biyo Eh, ƙwarai da gaske.
Ice da haka zancen mai tsawo ne. Kuma ice a matsayinsa na sakataren gwamnati shi ba shi da iko ya ba da umarni kai tsaye ga wani jami'i, kowane ne shi, babba ko ƙarami, a bankin ƙasa CBN don ya
saki shugaban ƙasa. Kwarai da gaske, sai shugaban ƙasa.
Ya ce babu wani jami'i da yake answerable to his office a matsayinsa na sakataren gwamnati.
Wanda ire-irensu za su karɓi umarni daga wajen shi.
Don haka shi ba shi da hannu. Abinda 'yan Najeriya suke korafi a kansa shine cewar to wannan kuɗi ana nufin a ce an fitar da su ba a sani ba, ɗaya kenan. In an fitar da su ba a sani ba, me ya kawo sa hannun shugaban ƙasa?
In dai nashin ne.
In dai nashin ne, bi kenan. Ta yaya shugaba a halin da ake ciki Za a fitar da waɗannan mazajen kuɗaɗe da sunan kuɗin sallama na wasu 'yan tsirarin ma'aikata 'yan ƙasar waje wanda suka zo aikin sa ido ta yadda aka gudanar da zaɓe.
Bai sani ba. Gaskiya ne.
Kai, wai ina gaskiyar mai gaskiya take a nan gurin?
To, na farko dai wannan takarda ta ya mutsa hazo, saboda akwai filas filas, kusfa kusfa na labarai yadda suke bayyana, wanda waɗansu kafofin sadarwa da ake buga su a yanar gizo da na ɗab'i ma na conventional media suke tambaya cewa ana zargin ita kanta wannan sanya hannun da aka yi forging da signature Mr. President aka yi.
Kamar kwaikwayonta aka yi, aka kwaikwayi aka kwaikwayi.
Kamar kwaikwayonta aka yi. Kin san Eh, akwai mutumin da duk wanda kwaikwayo da ake, in dai sa hannu ne da ake a banki ko na wani babban mutum, akwai wanda idan ya ɗauka yayi, in banda Allah ba wanda zai iya gano.
Shi tasa fikira kenan, tasa baiwa kenan.
Shi kuma tasa fikira kenan. Akwai su, ba mutum ɗaya ba. Ai dan haka ake damfara. Wasu lokuta da yawa za ki ga an ɗauki kuɗin mutane, ko an yi amfani da wata takarda, ko an rubuta memo, wani ya sanya hannu, kana kaiwa da an gani. Hatta duty ɗin nan fa na mota, custom duty ɗin nan da ake faɗa wanda jami'an shige da fice suke bayarwa, akwai wanda suke forging ɗinsa, a zo a yi jabinsa kuma a nemi sa hannun shi kansa shugaban controller general na customs. Lokuta da baya an sha samun irin wannan cases ɗin, a sanya hannu kuma a fito da mota daga Tin Can Island ta shigo cikin mutane a yi amfani da ita. Kuma dukkan iyakar da aka je aka tsaye da motar, da an nuna duty ɗin nan, za a ga bai bambanta da irin sa hannun shugaban custom nan da ake samu ba. Shi dan Najeriya da kike ganin sa, wato nakan yi tunani wace irin ƙwaƙwalwa waɗansu mutanen suke da ita, musamman ta irin kwaikwayo-kwaikwayon nan da ake gani. Kuma batun wannan kuɗi, DJ, dala biliyan nawa kika ce?
Dala miliyan 6.
Dala miliyan 6 ne? To, abin da za mu kalla na farko dai, inda za mu ƙaryata ko mu saka shakku akan halaccin fitar da wannan kuɗin kafin mu kai ga abin da ya kamata a kalla, babu wani sashi, babu wani provision, wani tanadi da ya ce foreign observers, baƙi 'yan kallo da suke kallon zaɓe, ai voluntarily su suka ɗauki daga inda suka fito. Wasu daga ƙasashen Europe da America suke zuwa lokacin da za a yi zaɓe. Su can da suka baro ƙasar su, duk wani abu da ya kamata na kuɗin guzurin rukowarsu da za su zo Najeriya, da kwanakin da za su yi, da abincin da za su ci, da otal ɗin da za su kwanta. Su tuna ai ba sa fafa gona ranar tafiya, ba sa tsammani irin namu. Duk wanda kika gani ɗan ƙasar waje ya zo daga kowace nahiya a cikin duniya don ya ga zaɓe, ba wai zaɓen Najeriya kaɗai ba, ai mu kanmu daga nan Najeriya ɗin ana tafiya a ga zaɓe da ake gudanarwa a Amurka ko Da kuɗin guzurinsu suke zuwa agogo.
Da kuɗin guzurinsu suke zuwa
Wala Allah ma kila kada ki mamaki in bincike ya bincike, ba preempting ɗin kotu zamu ba, tunda duk abin da ake yana gaban kotu, to baka da hurumi mai ƙarfin gaske da zaka yi fassara akan shi dan ba a yi Ba ya kotu katsalandan.
Ka yi mata katsalandan ba?
Kullum nakan nana ta irin wannan abu. To ƙarshe kila idan bincike ya je bincike, allura ta tono galma, za ya iya yiwa a samu ma cewa waɗannan kuɗaɗe da aka ce an fitar da su, dala biliyan 6, wala Allah ma kila su waɗanda aka fitar da kuɗin da sunansu ba su ma san an yi ba, saboda su da sun zo, kin san bature idan ya zo baya tunanin irin yadda kai kake tunanin kanka. Bari ka ga wace irin hanya ce da zaka samu mai bullewa. Wanda duk ya baro ƙasarsa, daga Europe ya zo, daga America ya zo, daga Latin America ya zo, Caribbean Island ya zo, daga dukkan wata kusurwa a duniya, in dai a matsayinsa na ɗan kallo ya zo ne a raɗin kansa, volunteers ne wanda suka sa kansu. Kuma ba wai magana ba ce ta wai dama an kukkulla an ganganta ne aka zo Najeriya a gani. A'a, duk wanda ya zo da wallet ɗinsa cike da dalolinsa da ko euro ɗinsa ko pound sterling ɗinsa ko Japanese yen ne ko Italian lira ne, ko wani irin kuɗi ne na duniya, bai zo da tunanin cewa wai gwamnatin Najeriya ba ce za ta ɗauki kuɗi ta bashi. Ai inda za ma ka tambaye shi zai ce kuɗin na me? Kin san su mutane ne masu bin ka'idoji. Kuma ina da yaƙini, duk da ban san abin da zai faru a gaba ba, domin ba za mu iya yanke hukuncin abin da mu san shi ba. Baka da wannan hurumi, musamman idan abu yana gaban kuliya. Kuma kullum abu ne wanda muke nanatawa, amma akwai amfani da conventional logic, akwai fikira ta tunanin ɗan adam, sanin ga yadda tsarin yake, ga kuma yadda ake zowa a kalli zaɓen. Babu wani dole da za a ce wai idan bakin mu suka zo, kuma bakin nan ma idan ka kalli yawan dalolin kuɗin, in ma wani karamci ne, akwai abin da za ki gani kila a iya yin shi a doron karamci.
A ce to shikenan, bakonka annabinka, idan ya zo gurinka akwai abin da za ka yi domin ka daɗaɗa masa rai. Amma a dolantar da abin, a tilastar da abin, a wajibtar da abin, a ce haka ake, babu wanda zai iya gaya mun proof ɗin a duk duniya ana yin irin wannan, babu. Duk wanda ya kawo kansa ya kawo kansa ne a raɗin kanshi.
Babash, mun ji wannan. Mu tsammata cewar kamar yadda ake yin zargi cewar kwaikwayon sa hannun shugaban ƙasa.
Magana ta yi zurfi a haka.
Ko?
Kwarai da gaske.
Mu tsammaci cewar haka ne, wani ne ya yi kwaikwayo.
To waye wannan?
Da aka kawo a ce kaf bankin na CBN a shalkwatarsa ba su gano cewar ga inda watakila da alamar tambaya a cikin wannan abun ba, a rasa wanda zai daga maganar a ce to bari a bibiya a tabbatar, eh, ba a yi ba.
bai gano ya saka shakku a kai. To ai inda an yi za su fita. Ai inda an yi wannan kuɗin babu dalilin da za su fita. Kuma wannan ne zai ƙara ɗora shakku akan waɗanda suke da alhakin ba da kuɗin. In kuma ba haka bane ba, dole a ire-iren irin wannan manakisar da ake zargi akwai abin da ake kira accomplices, waɗanda ake haɗa baki da su. In dai ba haɗa baki aka yi da waɗansu mutane da dama suke ganin irin wannan hanya hanya ce wadda za ta ba su dama ta lokaci guda su samu arzikin dare ɗaya, babu yadda za a yi ka saki kuɗin nan. Yau ko kai kake ajiya a cikin banki, yanzu idan kana ajiya a cikin banki a yanzu, ka fita ka tafi wani banki da kake ajiya ka ce kana so a cikin kuɗin ka a baka naira miliyan 5, idan kana da naira miliyan 100 a ciki, babu yanda za a yi kana miƙa wa kashiya cikin ɗin kuɗin ka kawai ya duba ya verification ya tabbatar da signature ka ko thumbprint na dangwale da ake da yatsan nan, babban ɗan yatsa haka kawai, saboda kuɗin ka ne gashi ya ɗauko ka a kwamfuta, ga hotonka, ga details ɗinka, ga login ɗinka, kuɗaɗen da ka aje, ga abin da kake bukata a lokacin da kake a tsaye a counter ta shi mai bada kuɗi, ya ce kawai bara ɗauko kuɗi a ce mai koja kalle da za a zuba maka miliyan 5, ba zai yiwu ba.
Ai ba rogo bane.
Saboda ba rogo ba ne, Allah muke albarka. Dole sai manaja da duk wani wanda yake principal officer a cikin banki ya zo ya gano ya za a yi a fitar da wannan kuɗi, wane ne wanda zai fitar da wannan kuɗi, wane ka'idojin banki aka bi za a fitar da wannan kuɗi, duk da kuɗin ka ne da ka aje, ba kuɗin banki ba ne, saboda akwai procedures, akwai ka'idoji. Balantana babban bankin Najeriya a je a fitar da dala biliyan 6. Ni inda nake shakka, waɗanne irin masu zuwa su kalli zaɓe ne da suka cancanci ba ma naira biliyan 6 ba, ko naira kika ce ne wai?
Dala miliyan 6.
Ta ni kaina ne ke nema ya hayaki.
Yanzu misali wannan zai ba da damar tambayoyi da yawa su taso.
Kwarai da gaske.
Ita kanta ƙungiyar ta EU misali, ƙungiyar ƙasashen
European Union, tarayyar Turai ko?
Tarayyar Turai, dole sai ta fito ta wanke kanta daga cikin wannan
Za su fito. Badakala.
Badakala.
Za su fito, ai bature ne, kar ma ki ba sai kin ce su fito ba, ai za su fito kuma.
Idan sun yi kuma, to wa ya kamata a kama da laifi, a rataya masa laya ta tambaya cewar wane kai ne da laifi, kai ya kamata ka ɗauki dukkanin wani uzuri game da ita wannan matsala.
Jakar tsabar, layan nan. To
Shugaban ƙasar da aka yi wannan ta'asar a ƙarƙashin ikonsa, ko kuma hadiman da shi shugaban ƙasar ya ba su amanar cewar kai wane, to kai ne jagora, kai ne jagaba a ɓangare kaza, kai na bawa amanar dukkanin abin da zai je ya komo a ɓangare kaza, shine za a kama da laifi a ɗora masa wannan laya ta ayat tambaya.
In haka ɗin Wato duk da dai mu ba a kotun muke ba, mu kuma ba a gaba ba, mu ne alƙalan da za su ce ga wanda za a kama da laifi ba, abu ne da yake a gaban kuliya. Amma idan muka kalli abin ta mahangar fashin baki, matukar cewa wannan signature na sanya hannu da ake ta raɗe raɗin cewa forging ɗinta ake, kwaikwaya aka ta shugaban ƙasa, to kin ga a nan gurin waɗanda ruwa zai ci suna da yawa. Kadiman da suka kai takarda da wanda suka ba da kuɗin, ai bayan da za a yi su tsallake wannan ruwan. Kai da ka kai takarda, in dai takardar nan an yi establishing, an tabbatar da cewa forgery, an tabbatar da cewa kwaikwayo ne aka yi, satar wannan sanya hannun aka yi na shugaban kasa, ba shine ya sanya hannu ba. Kin ga shi yanzu da bai sani ba, tunda yake yau ta kai makura, mutane suna da dabaru iri-iri na hanyar damfara. Za a iya samun wanda zai iya forging. A karewa ake kwaikwayon murya, Akwai mutumin da idan ya kwaikwayi murya ka yi magana ba ka yi sabka ce ba wannan mutumin ba ne. Kuma wannan kuɗi ma idan sun gagara a kai shugaba Muhammadu Buhari, yanzu akwai wanda ake kira MC Tagwaye. Inyamuri ne, amma asali a Ingawa aka haife shi. Tagwaye din ne Hassan da Usaini. Duk wanda yake duba TikTok da Facebook ya ga irin yadda Tagwaye yake kwaikwayar magana shugaba Muhammadu Buhari, baka isa ka ce ba shi bane ba. Ire-iren irin waɗannan mutanen suna nan a ɓoye, ba za ka ƙirga su ba. Yanzu misali da aka kawo wannan takarda, in ma akwai wanda yake bin diddigi ya sani cewa shugaban ƙasa yake da abin nan, a ce bari mu kira shi. Idan irin wanda suka iya kwaikwayon magana shugaban Muhammadu Buhari suka karya harshe suka yi magana, wanda bai sani ba, bai san dawan garin ba, zai ce ga Mr. President ɗin ma yana magana da kansa. Yanzu idan DC Tagwaye yana magana, ko handsfree kika buɗe, duk wanda ya ji maganarsa bai ga hoton shi ba, zai rantse da Allah da ya halicce shugaba Muhammadu Buhari.
Misali, Baba Bash, mu kalli ita wannan matsala. Tun bayan da gwamnatin ta tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ta shuɗe ta gabata, ake ta tashin liƙi, musamman a wasu ma'aikatu wanda ake ganin cewar an ba su amana na tafiyar da zarafin al'umma. Kuɗaɗe, mazajen kuɗaɗe suna shiga suna fita ta wannan ma'aikatu. An yi tashin liƙi. Misali, ma'aikatar jin kai, an yi tashin liƙi a cikinta.
Kwarai da gaske.
A cikin zamanin shugabar da ta gabata da ta yanzu.
Sadiya Ita Betta Edu.
Ga bankin ƙasa ana ta fama. Tun da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ta gabata ta tafi ake ta fama. Misali, shugaban ƙasar a farkon tun gabanin tafiya sai yake cewa shi bai ci ba, bai kuma ce a ci ba. Kaga kusan zaka iya cewar kamar ban ci nanin bace nanin ba za ta ci ni ba. Babu wanda zai zo irata wa shugaban ƙasa a kankin kansa laya cewar wane kai ne ka ɗauki kuɗin al'umma a cikin lalitar su kaza.
Shi Muhammadu Buhari.
To amma in matsaloli suka yawa, ba za a ɗora masa jinkar cewar dole ya ɗauki laifi a ƙarƙashin ikonsa aka tafka waɗannan ta'asar ba, inda har aka kusan kai ƙasar gwiwarta sanadin waɗannan Badakala?
Kwarai da gaske. Akwai justification, akwai halacci, akwai abin da ya kamata. Kai idan kana shugaba, ai dama kai ne wanda zaka sanya idanu. Ɗaya daga cikin abin da ya maida gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a baya, rashin bibiya da bin kwakwafi. Wanda duk ka bashi amana kace ka yadda ba ha'ini bane ba, daga lokacin zai yi amfani da damarsa kuma ya abin da kai a cikin kokon zuciyarka ba kai tsammani zai yi ba. Sanya idanu, bari in baka dama dan na yarda da kai, bata zama hujja ba. Ko ɗanka da ka haifa, kana da dukiya, kana da kamfanoni, kana da kuɗaɗe, ka ce kai ne babba a cikin 'ya'yan da na haifa, sanya idanu akan wannan dukiyar saboda na yarda da kai. Shikenan suka koma ka jami'a fi ka kwanta, kai kana da kadimi manzanka na musamman wanda ka yarda cewa kuɗaɗen ka ba za su shiga cikin tasko ba. Shi kuma a matsayinsa na mutum mai mutuntaka, ɗan adam, zai yi amfani da damarsa shi kuma ya abin da baka taɓa tsammani ba. Amma in kana bibiya duk bayan wasu lokaci, a zo a baka progress report, a baka a ina aka kwana, menene ci gaban da aka samu, menene matsalolin da aka samu. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta baibaye kanta da waɗansu mutane waɗanda shi a kokon zuciyarsa ya yarda da su. Amma abubuwa daga baya da suka riƙa bayyana na ɓace-ɓacen kuɗaɗe, corruption da ake faɗa, waɗansu a same su. An taɓa samun wani tsohon manajin darakta na kamfanin mai ta ƙasa a sokawai ɗin da yake zuwa bayan gida, a nan ya cusa kuɗaɗe, manyan mazajen kuɗaɗe.
Can gidan Turoso.
A can gidan, ƙwarai da gaske. To idan kika duba, to za ki ga cewa ire-iren irin wannan abubuwan, ai dama duk inda kake shugaba ba za ka taɓa kaucewa zargi ba in dai a ƙarƙashin gwamnatinka abubuwa irin wannan suka faru. To kuma abin da ya kamata a duba a nan gurin, ire-iren irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, abubuwan da suka durƙusar da ƙasar nan kenan ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Yanzu Emefiele ɗin nan da ake magana, Godwin Emefiele, ko a kwanakin baya da muka yi fashin baki akan zargin da ake masa, triliyan nawa ne ake zargin sambata a ƙarƙashin ikon shi? Triliyan 6 ne. Har ma aka ce yana da asusun ajiya 300 da wani abu wanda ya bubbuɗe su a kusfa kusfa da lungu da sako na duniya. Ba ɗaya daga cikin asusun da yake cikin Najeriya a yanzu.
Emefiele mantawa yi da su ake sanya hannu, da su suke zama yan gabade gabade idan aka tafi asusun duniya, ko aka tafi bankin duniya, ko aka tafi Paris Club, ko aka tafi London Club. Duk Western creditors ɗin na ƙasashe na yammacin duniya da suke bada bashi, su je su zama shaidun gani da idansu a matsayin wakiltar gwamnatin tarayya wajen karɓi wannan kuɗaɗen. Sun fi kowa sanin cewa kuɗi ne ba namu ba, kuɗi ne na bature, kuɗi ne na ƙasashen waje. Kuɗin da ake karɓowa a makala mana ƙa'idojin ba da ruwa a kuɗin da wa'adin da ake ɗauka, kuɗin su dinga haihuwa, su kai lokacin ma da in moratorium ɗin ya ƙare na wa'adin kuɗin, in an zo biya a ga da kuɗin ruwan da gundarin uwar kuɗin da aka karɓa da sunan lamuni sun yi kankanka, abinda bature ke cewa neck and neck. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, tun da wannan abu ya faru kuma yana gaban kotu, kuma kotu ce wadda za ta bi dukkan wata dabarar da za a bi a gano in mata kai a dangana ga tsohon shugaban ƙasa a zargin da ake na cewa forging ɗin signatures aka yana nan da ransa, ba mutuwa ya ba. Kuma bincike babu wanda zai wuce bincike. In ba kana tunanin shugaban ƙasa yana da kariya da ake kira immunity, yanzu babu ita. Donald Trump America shugabanta, babu wata kujerar mulki a duniya da ta kai ta girma har gobe a doron ƙasa. Amma Trump ɗin yanzu magana yana cikin legal fog, yana cikin wani hazo na shari'a ta ko ina, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, yana ƙoƙarin ya samu kansa a ciki. Ba wanda hukunci ba zai je kanshi ba, bincike ba zai iya tada shi a bakin dokin ƙofar ɗakin sa.
A misali, akwai wasu hadimai daga cikin gwamnatin da ake zargin cewar sun yi son ransu lokacin da gwamnatin take kan ragama. Misali, akwai Sabiu Tunde da ake ta maganarsa. Ɗa ne, jika ne ga shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ana ganin cewar ya samu gafakar da ya yi abin da watakila waɗanda suke da ofis, halastaccen ofishi na aiwatar da aikin gwamnati, ba su samu zahamar yin haka ba. Ire-iren waɗannan batutuwa ba a da damar da Najeriya za ta ba da dama a binciki ko wane ne, ko da ya shallake ya ƙetare zuwa ko ina ne.
To ai DJ, in kin fahimci magana ta, yanzu fa na bada misali na ce wanda ya mulki Amurka yanzu ana bincikensa, kariya ta ƙare, babu immunity din.
Amurka ka ce, baba.
Eh, a'a, abin da ake nufi wai in ana duba girman ofis ɗinsa a ƙasa ƙasa, to ga wanda ake duba girman ofis ɗinsa a sama ta ƙoli.
Sai dai a gano girman ofis ɗin, a gano misali daga can nesa.
Ba su tsallake bincike ba.
Amma abin da zai yiwu a nan gida a Najeriya, Afirka, a Najeriya yana da wahala.
Shine mai wahala. Eh, shine
Zance muke yi, baba, tun farkon gwamnatin da ta gabata ta shugaban kasa Muhammadu Buhari, tun daga shekarar 2015 ake zancen za a yi yaƙi da cin hanci da rashawa, za a bi kadin waɗanda suka yi wa lalitar gwamnati Kwasar karan mahaukaciya.
kwasar karan mahaukaciya.
Wa aka hukunta a bainan nasi hukuncin da ya zama kamar na bugun misali, kada wani ma ya kuma?
Ah, to dama wannan ai ba za ka iya cirewa ba. Kuma gwamnatoci na baya da suka zo, kowace gwamnati da irin tata. Shugaba Muhammadu Buhari, ɗaya daga cikin abin da aka tsoraci bayyanarsa a fadar mulki ta gwamnati, waɗanda masu kaza a cikin aljihu da suka san ba za su iya jimirin asba suka ci tsoron gwamnatin. Ai dama abu biyu ne yasa kafin ya zama shugaban ƙasa ake shakkarsa, saboda wannan yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin, kuma duba da irin misalin da ya kafa a shekara ta 1983, tsawon watanni 20 da ya akan karagar mulki, lokacin da suka kifar da gwamnatin shugaba Usman Aliyu Shagari. Akwai mutanen da da mafarki ba taɓa tunanin za su tafi kirkira ba, Buhari ya ɗaure su. Sai aka ɗauka wannan ɗabi'ar ta shugaba Muhammadu Buhari na nan a cikin jininsa, tunda yadda aka san mutum da aƙidarsa yana da wahala a cire masa, duba da irin yadda shi yake da kafiya akan abin da ya sa a gaba. Mutane da yawa tsoron da suka ji na Buhari akan dalili biyu ne: in ya zo, wanda duk yake da kaza a cikin aljihunsa ya ma shirya as ɗin tasa ba za ta yi aiki ba. Wannan abin aka ji tsoro. Sannan kuma ina zuwa na biyu, kuma ake ganin cewa ba zai yadda a yi hakan ba. To amma tun da hakan ta zo, abubuwan da ake tunanin su suka zo ba su bayyana ba. Me ya kamata ya zama izina? Yanzu ba maganar Buhari ake ba. Wannan binciken da ake a ƙarƙashin gwamnatin wa ake yin ta yanzu? A ƙarƙashin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shi da ya zo a 29 ga watan Mayu na shekarar da ta gabata, lokacin da aka rantsar da shi, a inaugural speech ɗinsa, a bayanin da ya ce Mun zo mu yi gyara akan dukkan wani sassa na gwamnati, inda muka tabbatar da cewa za mu ba ku cikakken shugabancin da zai sanya idanu
Sanda kai tunanin sauraron.
akan abubuwan da suke faruwa, wanda ba za mu bari a maimaita.